Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 5. Onga ne kaɗai babu. Bayan ta ɗora ta fito ta ba Aimana ₦20 ta ce ta yi sauri ta karɓo mata onga. Kicin ta koma ta zubo jalof ɗin da Kairi ta yi. Ta zo kusa da ita ta zauna. Ganin ta bi ta da kallo ta bushe mata ido. Yaya ne kika sa min na mujiya ko na ci ban biya ba ne? Kairi ta girgiza kai a hankali ta ce, a ina kika samu nama? A gidanmu ba satowa ne ba, sai dai sata ce ta saci sata. Ta sake ƙyalƙyalewa da dariya. Tun dariyar tana ba wa Kairi haushi har ita ma abin ya soma ba ta dariya. Anya Ma'u kanki ɗaya? Ta girgiza kai, biyu ne ga shi kina kallo. Ina ɗayan yake? Kairi ta tambaya. Au, ai na zaci kin ga biyun ne shi yasa kike kokwanto. Suka sake tuntsirewa da dariya. Don Allah mai ya faru ne wannan dariyar taki daga gani ta mugunta ce, in ji Kairi. Kusan hakan ne Kairi, kin san abin da ya faru? Ta sake kwashewa da dariya. Tsaki Kairi ta yi ta yunƙura da nufin miƙewa. Da sauri Asma'u ta zaunar da ita tana faɗin, na tuba, yi haƙuri. Faɗa miki kina ji ko? Ina ɗakina ina cire yunifom. Niyyata in yi wanka sannan in zo nan. Kawai sai na ji muryar mutuniyata tana magana a hankali. A zatonta ban dawo ba tunda a ƙofar ɗakina take. Sunan da ta kira shi ya sa na fahimci da ƙanwarta take magana. Hanne, ga naman nan na ɗebo miki, Alhaji yana gida, babu mamaki lokacin da za ki tafi yana falon ƙasa. In kin fito kawai sai ki tura ƙofar sito za ki gan shi a baƙar leda. Cikin jin daɗi ta amsa da cewa, kai amma na gode, don wallahi ba na iya siyan naman nan. In ya ba ni 200n naman adashi nake zubawa. Kin ga yau miyar mu rikitif. Ba su suke magana ba suka juya. Ai kuwa a raina na ce azzaluman banza. Ba sadaka ba taimako sai sata, kullum ana ƙyamar talaka. Ga talauci ya yi kanta a jikinta. Da sauri ta zura kayanta na je na ɗauko naman. Na ce wallahi ba za su ci shi ba. Gara na kawo wa marayun Allah. Kairi dariya ta kama yi, lalle sata ce ta saci sata. To yanzu Ma'u ba kya gudun a gane ke kika ɗauka? Kai da na fi kowa farin ciki, kin ga in aka kai ƙarata wajen Alhaji, ni kuma sai na faɗi abin da na ji. Ƙila ma in Allah ya taimake ni ta ce na yi mata ƙarya, zan kashe mata aure. Kin ga in Alhaji ya yarda sai ya mai da ni gida, shi kenan na huta. Kullum maganar ki kenan kamar ana gutsurar naman ki a nan. In ba a gutsuri namana ba ai an gutsuri mutuncina. Ko akwai abin da ya fi shi kima ga 'ya mace? Nan take fuskar Asma'u ta tamke tamkar ba ita ce mai ƙyalƙyala dariya ba. Suka yi shiru dogon lokaci. Kairi ta goge ƙwallar da take ziraro mata, ta dafa kafaɗar Asma'u. Sai mu taru mu yi haƙuri, ba mu da hanyar da za mu rama. Amma akwai ranar sakamako. Sun yi wa naman cin ƙoshi. Rabon da su samu haka tun mahaifinsu yana nan, domin shi mutum ne mai ƙoƙari da son kyautata wa iyali. Hakan ya sa sa tunanin mahaifinsu. Bayan sun gama Kairi ta labarta wa aminiyarta yadda suka yi da antinsu da kuma Inusa. Ai kuwa nan take Asma'u ta kama faɗa. Ai wallahi da kin karɓo 200n nan da sai na yayyaga ta. Na je na watsa masa a baƙar fuskarsa ɗan iska marar mutunci. Shi har ya isa a nemi taimako a wajensa. To ba ma son komai nasa, ki yi haƙuri gobe muka yi da Auwal zan je in karɓo kuɗin wayar da Amin ya aiko min. Kin san na faɗa miki ba zan karɓi wayar ba domin laifin mai ita ya shafe ta. Kuma dai kin san ba na son duk abin da zai kusanta ni da shi. Kin ga goben sai mu je Freedom, Rahama, Wazobia har Rediyon Kano duk mu kai cigiya. Kuma mai zai hana an jima mu je gidan Liman mu sake tuna masa, ya sa a ci gaba da yi mana addu'a, al'ummar musulmai su taimaka mana. Ta kalli Kairi, sai ta ga kuka take sosai da hawaye. Da sauri ta ce, haba Kairi, meye wannan, ko tsarin nawa ne bai yi ba? Cikin kuka Kairi ta ce, yaya Asma'u ina kukan farin ciki ne, domin duk duniya ke kaɗai ce kike tausaya mana, ke kaɗai ce kika damu da halin da muke ciki. Wannan wace irin rayuwa ce Ma'u, tamkar ba a garin musulmi ba. Sunan rayuwar Najeriya kashin dankali. Duk wanda yake sama fatansa burinsa ƙoƙarinsa ya danna na ƙasa. Shi ya sa na tsani Hajiya. Kairi sam ba ta da tausayi. A koda yaushe gani take ta hau tudun mun tsira. Kina ganin yadda take fakka-fakka da 'ya'yanta don tsabar kula. Ko a ɗakinsu ta hana su kwana sai dai a ɗakinta. Ni da ba ni da gata ni kaɗai nake kwana. Wanda a sanadiyyar hakan Amin ya samu damar keta min mutuncina. Amma Ma'u wannan rayuwar ai ta yi hannun riga da faɗin Allah. Kin tuna hadisin da yake cewa Imanin ɗayanku ba ya cika har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Ke kike tuna shi da yake akwai imanin a zuciyarki. To amma Ma'u, irin wannan halin ko in kula da ake nuna wa mutum in yana cikin damuwa, me kike ganin zai haifar a gaba? Bushewar zuciya, Kairi. Ke ma ba Malam Hadi ya faɗa miki cewar babu wanda ya ji tausayinsa lokacin da ya kasance abin tausayi, babu kuma wanda ya taimaka masa a lokacin da yake neman taimako. Ke rabu da wannan, ɗan iska ne kawai, ta faɗa cikin ɓacin rai. Wallahi Kairi, ire-iren wanda irin hakan ce ta saka suka iskance suna da yawa. To Allah ya kyauta. In dai kuwa haka ne, sai mu roƙi Allah ya raba mu da rayuwar kashin dankali, domin masifa ce babba. Mu roƙi Allah ko dai mu gyara halinmu. Haka ne kuma Ma'u, amma dai ai za mu iya yin addu'a, mu ce Allah ya shiryi al'ummarmu. Doguwar hira tunanin matasa biyu 'yan shekaru 17. Lallai kam al'ummar Naija suna buƙatar addu'a sama da ƙasa, duk rayuwar kashin dankali ake yi. Da taimakon Allah suka aiwatar da dukkanin abin da suka tsara. A hanyarsu ta dawowa suka siyo dabino kwano ɗaya. Wata makarantar allo suka biya inda suka buƙaci a raba wa yara sadaka, tare da koro wa malamin buƙatarsu. Ya tausaya musu matuƙa, ya ɗauki alƙawarin saka Malam Abubakar cikin addu'arsa. Lokacin da suka je wajen limamin kan layin su Kairi cewa ya yi, bai manta ba zai kuma ci gaba. Sun yi farin ciki mai tarin yawa. Zuciyar Kairi ta yi haske har take jin tamkar har an ga mahaifinta. A zuciyarta take raya lallai yau ta tashi cikin sa'a, saɓanin baƙaƙen ranakun sati. A gida bayan sun ci abinci sun huta, Asma'u ta kalli aminiyarta. Lokaci ya yi fa da za ki zama jarumar kanki. Ki koyi shanye dukkan matsalar da ta tunkaro ki. Gobe Litinin lallai ne ki je makaranta ki kuma iya kanki, kar ki ba da ƙofar da ɗalibai za su gane akwai wata ɓaraka tsakaninki da Malam Hadi. Kin san dai halin 'yan makaranta. Kairi ta yi jagale, kallon Asma'u kawai take. Kin yi shiru, ko ba ki da abin cewa na tashi? Murmushi Kairi ta yi, me zan ce Ma'u, umarni fa kika ba ni, kuma kin isa dole na bi. Amma wallahi Ma'u ni ba na ƙaunar sake haɗa ido da Malam Hadi. Shi kenan ya kawo ƙarshen rayuwarki. A gida kenan za ki zauna har mutuwa ta zo? Dariya ta yi, ba haka nake nufi ba. Kin ga malama, babu fa wata mafita illa komawa kan karatunki. Ni zan wuce gida, na san Alhaji yana hanya. Na gode Ma'u, Allah ya bar zumunci, Allah ya bani abin da zan yi miki nima. Allah ya bayyana mana Abba. Ni shi ne kawai burina Kairi. Ni har yau ban ga na yi miki abin da za ki gode min ba. Kairi na shirin yin magana ta sa hannu ta rufe mata baki. Suka yi dariya tare da miƙewa lokaci ɗaya. Da daddare Kairi tare da ƙannenta suna zaune kan ƙatuwar tabarma. Darasi take yi musu, Anty Mary tun da ta dawo wanka ta yi ta shige ɗaki. Ba ka jin komai sai sautin rediyo da ke tashi daga ɗakin. Kairi ta koyo musu su karɓi rayuwa yacce ta zo musu. Sun haƙura da kulawar kowa, fatan yaran kawai su gansu tare da Kairi. Tunda antin tasu ta daina shiga harkarsu. Karatu suke tare da hira a kan karatun. Kamar daga sama Anty Mary ta fito a kan Kairi ta tsaya, tana yi mata wani irin kallo mai cike da tuhuma. Lallai Kairi, sai yau na tabbatar da zargin da nake. Wato kin samu mai ɗaukar nauyinku shi ya sa kuka yi watsi da ni. Ni ban isa na sa ki ko na hana ki ba. Na yi na yi mu dinga zuwa kasuwa daga zuwa ɗaya kin ƙiya. To gidan uban wa kike samun kuɗin da kuke ci? Kuma waye ya ba ki kuɗin da kika kai cigiyar Yaya duk kafafen watsa labarai? Ko ke ma kin zama 'yar iskar? Ran Kairi ya yi matuƙar ɓaci, da a ce ta iya rashin kunya da ta yi wa Anty Mary tas. Don cewa za ta yi ina ruwanki tun da kin yi watsi da mu. Allah ya rufa mana asiri. Ba da ke nake magana ba ne Kairi? A hankali tamkar ba ta son buɗe baki ta ce, Ma'u ce ta taimaka min lokacin da kowa ya ƙi taimakona. Au don ubanki kenan har kin iya faɗar magana. To ai sai ka taimaki kanka ake taimakonka. Ke ba 'yar makaranta ba, kin fi ƙarfin sai da abinci. Ai sai ku ci karatun tunda ba za ki bi ni kasuwa mu nemi kuɗi mu rufa wa juna asiri ba. Ni ba zan dinga fita ina shan rana, sanyi da duk ruwa ku kuna gida in kwashe abin da na samo in ba ku ba. Ba zai yiwu ba. Addu'a dai kullum zan yi Allah ya bayyana mahaifinku. Kuma na faɗa miki ban yarda da Ma'un nan ba, gidan uban wa take samo kuɗi? To wallahi ki kiyaye ta, idan ba haka ba duk abin da ya taso kar ki ce kin san ni. Babu abin da zai taso insha Allahu sai alkhairi. Ta taɓa baki, oho, ni dai na faɗa miki, don kar a zage ni a ce ba na kulawa da ku.
To dama Anty kula kike yi da mu, cewar Aimana, wacce ta kai maƙurar ƙuluwa da kalaman Mary. Aimana akwai zuciya ba kamar Kairi ba ce, mai sanyi tamkar ta tsira mata mashi ta zaburo. To 'yar gadon rashin kunya, ai dama babu inda kika baro uwarki wajen hali da halitta. In ba ki koyi kintsa bakinki ba sai jikinki ya yi tsami. Don uwarki ke me kike yi min? Ta juya a fusace tana ci gaba da faɗa ta shige ɗakinta. Yau kam Kairi ta dake ba ta yi kuka ba, sai dai zazzafar tunani da ta faɗa. Kwana 3 da ɓatan abban su Anty Mary ta matsa mata akan sai sun tafi wajen da take siyar da abinci. Kairi ba ta iya mu'amala da mutane masu yawa ba, musamman maza. Tun saukarsu a kasuwar ta ji ƙafafuwanta sun yi nauyi. Cikin dauriya ta ci gaba da yin komai, ita ce mai miƙa abinci ga rumfar 'yar ƙarama ga tarin maza. Abin takaici kowa ya shigo sai ya yi maganarta, ko ya ce yana son ta. Ita kuwa Mary sai fara'a take yi tare da sanar da su ai 'yarta ce, don rashin kunya wasu har riƙo hannunta suke. A gaban Mary kuma hakan kuma ba ta nuna ya ɓata mata rai ba. Kenan irin ƙazamar rayuwar da take so ta dinga yi a kasuwar kenan. Kafin su taho Kairi ta yi alƙawarin haƙuri da karatunta, tunda ba su da madafa za ta ci gaba da bin antinsu, ita kuma ta ci gaba da kula da karatun ƙannenta da sauran ɗawainiyarsu. Sai dai tun kafin su baro kasuwar ta fara warware ƙudurinta. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai lokacin da suka dawo. Ta samu Aimana zaune a ƙofar gidansu, ta haɗa tagumi. Usaina na tsugunne gefenta tana kuka. Hassana kuwa bacci take a kan cinyar Aimana. Cikin matsanancin tashin hankali ta isa gare su ta yi saurin riƙo Usaina, wadda ganinta ya sa ta ɓarkewa da sabon kuka. Ta ƙanƙame ta tamkar za ta kubce ta gudu. Aimana, me ya sa kuka zauna a waje, me ya hana ku karɓo makulli ku shiga ciki? Rabu da 'yar iska don ta tona mana asiri. Wallahi sai na ci ubanki in muka sake dawowa na same ku a waje. Ran Kairi ya ƙara ɓaci. Nan take ta fara hawaye a haka suka shiga gida. A nan Aimana ta fara ba ta labarin korar da Maman Asabe maƙociyarsu ta yi musu, wai don Usaina tana kuka. Cikin kuka Kairi ta ce, ku yi haƙuri Aimana, wallahi ba zan sake tafiya na bar ku ba. Ba zan sake bin Anty Mary ba ko me za ta yi min. Washegari da safe Kairi ta shirya yaran suna cikin karyawa Anty Mary ta leƙo tana faɗin, yi sauri Kairi kar mu yi latti. Zuciyarta na bugawa kamar za ta keto ƙirjinta ta fito cikin dakiya ta ce, ki tafi kawai Anty ni ba za ni ba. Ba za ki ba kamar yaya? Ta yi shiru. Ki tashi ki wuce mu tafi. Ni fa na ce Anty ba zan je ba. Cikin tsananin fushi ta juya ta fice. Daga ranar ba ta sake ba su abin da za su ci ba. Ta ja dogon numfashi lokacin da ta kawo ƙarshen tunaninta. Ta kai dubanta ɓangaren da yaran suke. Ta ja dogon numfashi. Dole ta ƙirƙiro murmushin da ya fi kama da yaƙe. Ku tashi mu je mu kwanta dare ya yi. So masu saurare, bari mu.